Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan kuma wani rahoto ne daga Taiwan, ƙasar Taiwan take nuna cewa wato lallai China ƙasa da awa 24 ta yi ƙoƙarin wato kewaye ko kuma mamaye wannan tsibiri na Taiwan baki ɗaya. A inda rahoton ya nuna cewa akwai jirage wanda suke aircraft, manya-manyan jirage kenan waɗanda suke ɗaukar jirage har kusan guda 57 waɗanda aka sake su. Sannan akwai manya-manyan vessels, su ne jiragen yaƙi kenan, waɗanda su ma sun doshi guda shida wanda suna nan dab da wannan tsibiri na wato Taiwan, yayin da kuma akwai wasu dai guda huɗu, wasu manya-manyan jiragen yaƙi su ma guda huɗu suke biye da su, wanda duk dai waɗannan jirage suna son su yi wa yankin Taiwan ƙawanya su mamaye ta gaba ɗaya, ba shiga ba fita. Dama kwanakin baya kaɗan ministan tsaron ƙasar ya bayyana cewa lallai akwai yiwuwar China tana dab da ta mamaye wannan tsibiri gaba ɗayansa. Daga nan kuma shi ma an ji ministan tsaro na ita ƙasar ta China ya kuma ayyana cewa lallai sun tabbatar da cewa za su mamaye wannan yanki na China na Taiwan, domin yankin Taiwan yankin China ne, kuma babu wani wanda ya isa ya hana su wato umarni ko ya hana su iko da wannan yanki. Ana sane da cewa ƙasar Amurka tana goyon bayan Taiwan a matsayinta na ƙasa mai zaman kanta, ƙasashen yamma suna goyon bayan Taiwan a matsayinta na ‘yantacciyar ƙasa, yayin da ita kuma China take ganin cewa ba za ta taɓa yarda a raba ta da Taiwan ba, domin Taiwan wani ɓangare ne na ƙasarta, kuma har yanzu bata ayyana Taiwan ɗin a matsayin wata ƙasa wacce take daban ba China ba. Irin waɗannan al'amura abubuwa ne da yawa da aka yi su domin kamar da yadda aka shirya wato Ukraine a jikin Rasha don ya zama ta zama hanyar da za a iya yaƙar ita Rasha da ita. Abin da ya kawo rigima kenan a yanzu, har yanzu bata ƙare ba. To zuwa yanzu shi ma dai an kama Taiwan ne domin a samu damar yadda za a yaƙi China, a har lalata harkar kasuwancinta, a ɓata mata. Tana sane da me ake so a yi, shine ita ma ta zo sai ta maimaye ta dabaibaye gaba ɗaya tsibirin, yadda in faɗan za a yi, faɗan zai shafi iya tsibirin ne, harkokin kasuwancinta yana can yana ci gaba da gudana, ba a samu damar kai mata hari ko wasu al'amura ba. Amma dai yaƙin zai kasance ne tsakaninsu a kan ruwa, a gefen ruwa a ta yi can, kuma tana kasuwancinta, babu wani abu da zai taɓa ta, yayin da kuma Taiwan ɗin za ta tsaya kuma za ta yi gaba da gaba da sojojin Amurka da suke cikin da kuma sojojin Amurka da kuma sojojin NATO da suke cikin Taiwan ɗin. To kusan dai wannan ja-in ja tana ƙara tsamari, wanda ko da faɗan ya ɓalle, to gaskiyar magana a China ta yi cikakken shiri na mamaye wannan yanki da kuma karɓe shi, kuma tana da buƙatar dama a yi faɗan saboda samu cikakken iko na damar dawo da wannan yanki cikin ƙasarta.